Alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, ƙira ya samu asali, ya samu tarihi mai yawa, wanda in nace zan kawo maka tarihin yana da yawa, har ya zo ga mu kanmu a kusa-kusa nan ma tarihin ƙira yana da yawa. Don ƙira a yanzu duk ƙasan da kaga ta ci gaba, to ƙira ita ta kai ta gaba. Saboda ƙira, in an ce maka ƙira a dunƙule, dukkan wasu nau'ukan abun da ya shafi na'urori na zamani ko kuma abun da ya shafi cewa a yi abu cikin sauƙi, to maƙera ne suke ƙera shi. Ya danganta da yadda gwamnatin ƙasan ta inganta wa'annan maƙera. To ƙira dai yana da asali, kuma kamar yadda ka sani, dukkan harkoki an gina ƙasan nan ne da harkokin noma da harkokin ƙira. Noman kansa bai gudana ba sai da harkokin ƙira. Maƙera ne suke ƙera kayayyakin da ake amfanin gonannakin da su. Har ta kai ga yau, a yau ya zama na ƙira an modernizing ɗinsa, ana yin wasu abubuwa daban-daban na sarrafa da a wannan maƙera tamu mai albarka ake sarrafa wasu na'urorin da suke sarrafa ƙarfen cikin sauƙi. Maimakon a da sai ka sa ƙarfen a wuta, ka yi ta buga shi, ka yi kaza, ka lanƙwasa nan kaza. Yanzu injin ɗin da ake ƙerawan, injin ɗin da ake maƙera suke yi, shi yake sarrafa ƙarfen cikin sauƙi. Maimakon a da za ka yi abu guda 10 ne, yanzu wannan abun da aka ƙera ɗin sai ka ga ya maka kuɗi guda 100 a wuni. To kaga an samu sauƙi, ƙira ya zamananta. Wannan kaɗan daga cikin abubuwa da muke mu maƙera ke.
Ta duka da guduma har ya ba ku.
To alhamdulillahi, kamar yadda wannan gwamnati da ta zo mai albarka mun ji tana maganganu musamman abin da ya shafi ƙere-ƙere da kafa kamfanoni wanda zai zamana an ba wa masana'antu wuraren da za su haɓaka harkokin ƙiransu da harkokin kasuwancinsu a nan, musamman a nan jihar Gombe, wadda ƙarƙashin mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya kawo wa'annan wurare domin ire-iren wa'annan maƙera. A mu maƙera kanmu yanzu da ina ga ba a wuce mutum kamar 100 ba da lokacin da aka zo aka kafa wannan wuri, amma a nan muna da sama da mutum 6,000 a yanzu, wadda a kowane wurin ya riga ya mana kaɗan, wadda a yanzu a kowane shago za ka ga kamar mutum 20 ne, wani wuri 30, an rasa ma inda za a wannan. Kuma wuri ne da ya zama wa mutane jiki, ba a so a fita. To idan gwamnati ta shigo wajen ganin yaya za a yi, kamar yadda ake ta ƙoƙarin a inganta shi sana'an ƙiran kansa ya zama na zamani, idan gwamnati ta shigo sai ka ga cewa ya yi daidai da abun da ake nema a yanzu. To haka muna kira ga gwamnati ta shigo domin ta ga cewa ta tallafa wa wa'annan maƙera, domin yana empowering matasa. In ka kula a cikin maƙeran, za ka ga duk mafi yawanci kashi 85 matasa ne, kuma yana rage wa gwamnati wajen ɗawainiyan ɗaukan aiki. Duk da ɗaukan aiki a gwamnatance baya yiwuwa yanzu, kuma samar da matasa aikin yi ɗin nan yana rage wasu ɓarnace-ɓarnace a cikin ƙasa, yana kawo cewa gwamnati ta maimakon a ce ta'addanci da wasu abubuwa yawa, idan matashi yana da abun yi, babu ruwansa da gwamnati sai ta kashe kuɗin ta wajen abun da ya shafi insecurity da sauransu.
Kaga ya zama, kaga duk wannan. Na farko mun yi wa Arewa maraba, domin wannan gabar muke ta nema kullum mu riƙa shigowa muna saduwa da juna, muna jin juna, domin wannan shi zai tallata mu a duniya. Wannan abu ya ɗan yi ƙaranci, amma wannan shi ne kamfani na farko. Gaskiya mun gode, domin ba abin da ya sa ƙarfin ƙauna. Na farko tukun, aikin muke yi sai iya zama manual. Me manual? Ƙirƙira kawai muke yi. Dole sai mu ƙirƙira abu ya ba mu yanda zai mana daidai domin aikin mu ya tafi. Shi ne yanzu misali, kaga ga wayannan abubuwan da kake gani, duk ƙirƙirar su muka yi. Ka lura babu kayan gwamnati a ciki. Ni ne kawai zan zauna ya in yi tunani, in nayi kaza zai bada kaza, sai in gwada, in yayi sai in ƙera shi in ci gaba, domin aiki na in ina yin ɗaya ya koma biyu, ya koma uku, ya koma huɗu. Shawaran da nake ci shi ne, kamar yadda ƙasashen duniya muke ganin ake wasu.
Injina suke yin wasu ayyuka kuma irin namu suke yi. Har ma muna tunanin aka kawo wani injin ana sai muga ai za mu iya yin abun da ya ƙara kaza ma a kayi. Kaga rashin injinan nan su suke mana naƙasu. Idan gwamnati za ta kawo mana ɗauki, to za mu ƙirƙiri abin da gwamnatin Inuwa Yahaya sai ta yi gadara da wannan, ta yi tunanin cewa ashe na bar talakawa na a baya suna ta shan wahala, da ma sun riƙe mu da ashe an yi abin da ya wuce haka, zai ba da mamaki matuƙa. Yanzu kaga wannan mutum ya yi ƙoƙari a wuni, ya yi ƙoƙari ya zuba 25. To yanzu kaga da iya abin da muke iya abun sussukan gyaɗa kawai. Daga abun sussukan gyaɗa shi kenan. Muka zauna a zama aka ƙirƙiro abun sussukan shinkafa. Muka zauna aka ƙirƙiro abun sussukan gujiya. Muka zauna aka ƙirƙiro abun sussukan masara. Muka zauna aka ƙirƙiro abun sussukan dawa. Kuma duk rariyarsu daban-daban ne, kuma duk da kawo. Kaga wannan iya daga inda da gwamnati ta kawo mana ɗauki, shigo da ƙarfi, za a yi abu da ya wuce. Sannan akwai injinan da muke gani za su yi, mun gwada saboda ƙarancin kayan aiki dole mu haƙura.
Ayyuka da muke yi domin ci gaban musamman ma yadda muke
Kun gyara da kiyan ku zai gyara mana.
Kusan matasa bila adadi ba za su yi wanda muke koyawa ayyuka. Kowane shago za ka samu akwai yara sun kai mutum 10 fiye da haka, wanda suke koyon sana'a, kuma ana yaye su kuma suna ɗaukar wasu yara. Akwai ayyuka na ci gaba da muke yi, tun daga kan kayan noma har abun sussuka, har kayan sarrafa kamar su na mota da waye. Duk wani abu ne wanda muke so a yi masa shiga da shago, insha Allah. Muna kokon bara ne